Wanda saboda wannan balagan ta Alƙur'ani ne Larabawa Alƙur'ani ta gajiyar da su. Suna aiki sun iya balaga sun iya miya, amma da Allah ya haɗa su Alƙur'ani su kawo irin shi. Su ga irin waɗannan balagan, irin waɗannan kiyayewar ƙa'idojin Allah yake da su Alƙur'ani sa a abu kaza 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 kaza. Inda Alƙur'ani ne na Hausa suka samu nasu ƙa'ida, ɗan balagan a cikin Alƙur'ani suka gano nasu. Sai ya za a nuna wa Alƙur'ani balaga, wai Larabawa su ce ai su ma kaza kaza.
Za ku saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga zawiyar Sheikh Aliyu Mai Yasan Zaria, wadda mai fafutukar haɗin kan al'ummar musulmi da biyayya ga kafatanin malamin addinin musulunci Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa. Kamar kullum malamin na kira ne a guji aibata juna tare da roƙon malamai su ci gaba da yin wa'azi da kyakkyawan lafuza. Malamin na gabatar da karatuttukansa ne domin zabarar da 'yan uwansa matasa don cika kyakkyawan gurinsu na samun ingantaccen rayuwa. Sannan za ku iya samun karatuttukan kai tsaye a shafukan sada zumunta a manhajar Facebook a Zakir MS Ali da garkuwar makarantar Zazzau, haka kuma a TikTok da YouTube. Allah ya ƙara wa Young Sheikh lafiya, ya yi masa kariya, ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Al-Shifa Academy Boarding School da ke ƙarƙashin Islamic University of Nigeria ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan karatu. Domin neman ƙarin bayani akan wannan makaranta sai a kira lambobin waya kamar haka: 09064553355 ko 08127087818. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، إخوة الأفاضلة المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna sake jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan majalisi mai tabban albarka mu ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Wanda idan ban manta ba, har yanzu muna nan a ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna safa wal marwata min sha'irillah. Har yanzu ban gama bayani akan ta ba, lokaci ya halin shi. Amma kafin mu ci gaba, wasu alaran mai ƙara jan wannan aya ta inna safa wal marwa. Alaran ma tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya, jiya muka ji dalilin saukar wannan aya, muka ji hukuncin da ke da alaƙa da wannan aya, muka ji sirrin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kunsa a cikin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Kuma bayan haka muna cikin bayani akan abin da malamai suka ce, shin meye hikima da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wai shi sa'ayin nan da ɗawafi ya zama bakwai, da ya sa ya zama 9 ko 10 ko 30 ba. Na'am, Wanda wasu malamai suka zo wannan ɓangare suka ce to ai dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan sa'ayi ko kuma mu ce wannan ɗawafi ya zama bakwai shine saboda wata tana wuce marhaloli bakwai ne, in ji malaman taurari da wata. Suka ce na farko, manzili na farko da wata yake bi daga mihaq yake farawa, in ji Larabawa. Suka ce mihaq shine manzilin da ba za a iya ganin watan ba, kuma akwai za a ce wata kaza ta shiga, amma za ka leƙa ka leƙa ina watan, ba za ka ganta ba, saboda dan lokacin da ba za ta bayyana ba ne. To daga nan sai ta canza zuwa hilal, da za ka ganta ƙarama kamar an zana ta. Sannan za ta koma rabin wata, sannan ta wuce cika asalin watan nata, sannan ta ƙara komawa ta da baya, ta koma rabi, kuma ta koma adadin ba za a iya ganin ta ba. To wasu malaman suka ce wannan shine dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sa'ayi shi ma bakwai. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ai dalilin da ya sa Allah ya sanya ɗawafi bakwai shine yanki-yanki na ƙasa bakwai ne. Wanda Allah bai kasa yankin ƙasa mai da shi 9 ko 20 ba ko 10, Allah ya ce yankin ƙasa bakwai Allah ya zaɓa. Wannan malamai suka ce yanki na farko shine Asiya, da Turanci aka fi sani shi da Asia. Sannan kuma akwai Afirka, nan Afirka, akwai America ta kudanci, akwai kuma America ta arewaci, akwai kuma Antarctica, sannan akwai Europa shine su Turai, sannan kuma akwai Australia. Kaga yanki nawa kenan ake da shi a duniya? Yanki bakwai. Allah sai bai sa 10 ba ko 9 ba. To kaga kenan akwai wani sirri ne a cikin wannan bakwai. Yasa wasu malamai suka ce to wannan shine dalili da yasa Allah subhanahu wataala ya sanya ɗawafi ya zama kewaya ƙwara bakwai. Wasu malaman da suka zo suka ce ai dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya sanya ɗawafi ya zama bakwai shine taurarin da suke bayyana a sama ai ƙwara bakwai ne. Wani zai iya cewa a ya taurarin bakwai, tauraro kuma bakwai. Mutum zai ce a to shi in ya leƙa ba ka iya irga ai taurari, kuma bayan gashi mun ce bakwai ne. A'a, bakwai ne amma sai suka hayayyafa. Tauraruwa kaza ta ce ta hayayyafa, ya ce wannan dangin tauraruwa kaza, wannan tauraruwa kaza, wannan dangin ta, to su ne suka yi yawa, amma dukansu ƙwara bakwai ne suka hayayyafa. Na farko akwai nujumut tatabu'ul asasi, ita ma ta yi nata hayayyafa. Akwai kuma nujumul amaliqa, na biyu kenan. Na uku kuma al idamul baida shine na uku. Na huɗu kuma nujumul mutagayyira, sannan sai kokabatul jabbara, sannan sai kokawati mamsakul a'inna. Na bakwai kuma shine addubbul akbar. Yanzu addubbul akbar tana da nata dangin kuma suna da yawa. Ai tauraruwa kaza dubbul akbar ce, wannan ma aka ce a to suna da yawa kenan, to dangi ne. Ta ma wannan na da nata, wannan na nata, to dai a ƙarshe bakwai ne dai a taƙaice. To wasu malaman suka ce to wannan shine dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ɗawafi ya zama bakwai, in ji wasu malamai. A wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ɗawafi ya zama bakwai, wasu malaman su kuma da suka tashi suka ce a'a, ai dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ɗawafi zama bakwai shine akwai wasu muhiɗat, bi ma'ana wasu ruwa waɗanda suka kewaye duniya, mana sun kewaye duniya, sun sa wannan ƙwallon duniya a tsakiyarsu. Da za ka fita da su za ka ci karo, to duniya a tsakiyarsu take. Kuma su ruwa ne wanda yawansu ne ya sa Allah bai sa su cikin duniya ba, saboda girmansu, suna da girma tunda a wajen duniya suke. Abinda kuma ke wajen duniya, to kaga ba za a ce duniya ta fi shi girma ba, tunda ya fi ta girma ne Allah ya fito da shi waje. Wanda wannan muhiɗat ɗin malamai suka ce ƙwara bakwai ne.
Kuma wa'annan muhiɗat ɗin, bi ma'ana wa'annan ruwa wa'anda suka kewaye duniya, suka sa wannan ƙwallon duniya a tsakiyar su, malamai suka ce to in ka ɗauki ɗaya a ciki kawai za ka ga ɗaya ya fi duniya girma sau uku. Duk girman duniyar nan ka ce kai a duniya akwai faɗi akwai mai, to sai a ya fi duniya sau uku ninki ɗaya. Ruwa ɗaya kawai ya fi duniya sau uku. Kamar ka san ba ƙaramin ruwa ba ne. Malamai suka ce wanda ya fi kowanne girma a cikin wa'annan ruwan da suka kewaye duniya, wanda ya fi kowanne girma na farko shine Muhitul Hadi. Da turanci shine mai Pacific Ocean. Shine wanda ya fi kowanne girma a cikin ruwan da suka kewaye duniya. Wanda malamai suka ce shi kaɗai yana da alaƙa da yanki-yanki na ƙasa da yawa. Yana da alaƙa da Russia, yana da alaƙa da kuma Koriya ta gabaci, kuma in ce Koriya ta yammaci da ta arewaci, kuma yana da alaƙa da Sin, China kenan, kuma yana da alaƙa da Taiwan. Da sauransu. Yana da alaƙa da garuruka da yawa saboda girman shi. Ta Taiwan za ka iya samun hanyar shi ka bi, ta Sin za ka iya samun hanyar shi ka bi, ta Koriya Shimaliya za ka iya samun hanya ka bi. Saboda girman shi ya tarar da yawa. Wanda malamai suka ce shi wannan ruwan ba wani technology ko wani jirgi da zai iya bi ta saman shi, saboda tayyarat nashi, juyawa da yake yi, da irin numfashin da yake yi baya gaba, shi ne yasa duk abin da zai bi ta saman shi dole sai ya faɗo ƙasa. Wai a ce wai za a jefa jirgi ya ga saman shi ko ya ga wani abu na cikinsa, to ba zai yadda ba sai ya yi ƙasa. Tunda ka san akwai wanda daga ƙasa zai wani sama sannan sai ya koma yadda yake. To malamai suka ce shi in yayi ƙasa na yayi saman nan, to ba abin da wai sai ya ce ya fi shi tsawo, to sai sa in yi saman nan komai kawai bugar da shi yake ƙasa. To kaga kenan ruwa ne wanda yawa ya kai yawa, da kuma motsin shi ya yi yawan da ba wani abin da zai iya bi ta saman shi. Malamai suka ce shi kaɗai duk ruwan duniyan nan a ce maka kai ai ruwan maliya yana da yawa, me a haɗa ruwan maliyan da duk wanda ke wa'annan duniyan a haɗa su, a haɗa kuma ruwan da suka kewaye duniya wa'anda suka fi duniya girma a haɗa su su ma ɗin, to shi kaɗai ya ci rabin su duka. A ce nan ne duniya, nan kuma nan duk shi ne ruwan da ya kewaye duniya. To shi Muhitul Hadi shi kaɗai ya ci rabin ruwan da suka kewaye duniya da kuma rabin ruwan duniya duka an haɗa, shi kaɗai ya ci rabi. Saboda kai ma ka san rabin ne ko ya rage ruwan duniya da kuma wanda suka kewaye duniya saboda girman shi. Malamai sun ce shi kaɗai ya fi duniya girma ninki uku. A da girman duniya kenan a wurin shi, ko an sa bai wuce dai kawai ɗan wani, bai wuce kawai a sa tabi a irin teku ba, ba zai ɗauke shi ne kamar wani abu mara muhimmanci. Wanda malamai suka ce faɗin shi, masaha nashi ya kai kilomita 165.245 shi kaɗai. Kaga in dai haka ne to babban ruwa ne kenan wanda ya kai kilomita miliyan 165.245. To me kake ganin zai iya da saman shi ko abin da zai iya gano ƙarshen shi? Kaga kawai dai sai dai ka ƙyale shi yadda ka gan shi. Malamai suka ce amma nan an ƙirga faɗin shi kawai na shi kaɗai tsawon shi. Amma idan muka haɗa faɗin shi ko girman shi da sauran ruwan da yake da alaƙa da su, to kaga kenan girman nashi zai canza. Da yana da alaƙa da su wanda ya ba su ruwan, to girman shi zai canza, zai koma kilomita miliyan 179.679. Kaga girman nashi ya canza, bi ma'ana masahatu. To wasu malamai suka ce to wannan girman kawai ruwa ɗaya daga cikin wanda suka kewaye duniya. To yanzu idan aka ɗau magana akan zurfin ruwan, zurfin shi kawai, ba wai faɗi na gama ido ba, zurfin shi, malamai suka ce to ya kai mil 4,282.
Waye kake ganin zai iya gano ƙarshen wannan ruwa? Wanda dai ko daga farkon Najeriya zuwa ƙarshen Najeriya bai kai wannan ba. Amma shi in ka lura za ka ga kilomita 4,000, ba ma 1,000 ba, 4,282. Kuma akwai wanda zai ce zai iya gano ƙarshen shi, ya ce zai je ya ciro mana wasu resources a ƙasan shi. Kaga duk iya ruwan mutum bai isa mutum ya ce wai ya iya ruwan da zai shiga ruwan da ya fi daga farkon Najeriya zuwa ƙarshen Najeriya ba. Ina ga shi to ya fi farkon duniyar ne zuwa ƙarshen duniyar har sau uku. To waye mutum ya ce wai zai gano ƙarshen shi? Wannan shine zurfin shi. Malamai suka ce to wannan shine ruwan da ya fi kowane ruwa girma a cikin ruwan da suka kewaye duniya. Na biyu daga cikin manyan ruwa waɗanda suka kewaye duniya akwai Muhitul Atalanti. Da Larabci kenan Atalanti, amma da Turanci me ake ce mishi? Atlantic Ocean. To shine na biyu, shi ke bin ma Muhitul Hadi, shi ke bin ma Pacific Ocean, ma'ana babban ruwan, to shi ke bin mishi. To tun da aka ce shi ke bin mishi, kai ma ka san shi ma ba ƙaramin ruwa ba ne, ka san babba ne, tunda shi ke bin babba. To shi ma babba, yaya babba ne kenan. Wanda malamai suka ce shi kuma yana tsakanin yankin Turai ne da kuma yankin munan Afirka. To a nan yankin yake, tsakanin nan yankin. Kuma suka ce wa yablugu masahatu, bi ma'ana faɗin shi, faɗi na ido za ka gani haka daga can zuwa can. Malamai sun ce faɗin shi ya kai kilomita miliyan 84, 1,084.4. To kai ma ka san wannan babban ruwa ne, ba ƙaramin ruwa ba. To inda ya fi ko'ina zurfi a cikin shi ya kai, malamai suka ce kilomita miliyan 600.4. To wannan shine a'amaqu makanin fihi, inda ya fi ko'ina zurfi a cikin shi. Na'am, wannan shine abun da yake ga wannan ruwa, shine na biyu in ji malaman geography. To idan kuma muka je na uku a cikin ruwa waɗanda suka kewaye duniya, malamai suka ce shine Muhitul Hindi, Indian Ocean. Shine Muhitul Hindi, shine na uku a cikin girma, wanda shi kuma yana tsakanin yanki ne na Auƙayaniya ta ina? Ta gabashi. In ka je yankin Auƙayaniya kai gabashi, to za ka iya cimma wannan Muhitul Hindi ɗin. Ta wannan ɓangare yake, in ji malaman geography. Suka ce faɗinsa kawai ya kai kilomita miliyan 73,443. Suka ce to wannan shine faɗin shi na ido da za ka iya gani. Tunda dai su ma ɗin ba wai shiga ciki za su yi ba. Akwai wani technology ne ko wani abu wanda zai hasko musu komai, amma dai mun ji babu abin da zai iya hawa ta saman su, balantane har ya ce zai leƙa komai da komai. Amma kuma wannan girman nashi zai iya canzawa, saboda yana da alaƙa shi ma da wasu ruwa da yawa. To kaga girman nashi zai canza ya koma kilomita miliyan 74,917. Na kaga a farko 73,000 ne, yanzu kuma an haɗa da ruwan da suke da alaƙa da shi zai koma 74,000. Na'am, to wannan shine faɗin shi da zai iya canza. Wanda malamai kuma suka ce shi ma ɗin na da zurfi. To daidai daidai ɗin zurfin shi, mun gane, ka san akwai inda ko ina zurfi, akwai kuma zurfin shi na daidai da daidai. To zurfin shi na daidai da daidai, banda nan ya fi wannan ko wancan bai kai wannan ba. To malamai suka ce ya kai 1,000, 3,963 zurfin shi kawai, ba ma inda ya fi ko ina zurfi ba. Amma in aka ce a cikin zurfin inda ya fi ko ina kuma zurfi, shi ma yana da tsawo, ya fi inda sauran zurfin yake da shi. Wanda shi kuma wannan ruwa da muka ji, to yana da alaƙa da Mudiku Bas, wanda shi kuma Mudiku Bas shi ma wani guri ne wanda shi kuma Yana da alaƙa da wannan ruwa. Kaga kenan in dai ka je Mudiqubas, wannan ruwa na Mudiqubas za ka iya ta cikin shi ka keta ka bi wannan ruwa a cikin wannan ruwa da suka kewaye duniya. To wannan shine na uku in ji malamai. Suka ce to na huɗu shine akwai muhitul mutajammidu shimali. To shi muhitul mutajammidu shimali kana jin sunan shi ka san sandararren ruwan, saboda inda ruwan nan yake to yankin gurin akwai zafi, akwai harara. To zafi ne na ƙasa da yake zuwa mishi yake sa ruwan yake ƙamewa baya motsi. Malamai sun ce irin rana da zafi da akwai a wani wurin ya kai 70%. Kaga duk zafin da ake so a yi bata kai haka ba, bata kai wannan a zafi ba. To zafin wurin shi yake sa duk wani motsi ya daina, yake ƙara mishi ƙanƙamewa kullum a lokacin guri ɗaya. Malamai suka ce kuma inda ya fi ko'ina zurfi, in ji malaman geography, a wannan ruwa zai iya kaiwa 5,440. Amma wannan inda ya fi ko'ina zurfi kenan, amma daidai zurfin shi, na'am, na 5,440. Malamai suka ce to wannan shine tsawon shi ko kuma in ce zurfin shi inda ya fi ko'ina. Amma daidai da daidai na zurfin shi ba inda ya fi ko'ina, to zurfin ya canza, zai koma mil 1,526. Kaga bai kai inda ya fi ko'ina zurfi ba kenan. Kawo ko wannan dai wanda ake ganin na huɗu ne, wanda shi bai kai wa'yancan zurfi ba, ko shi mutum ba zai iya shiga cikin shi ba, shi dai bai kai su zurfi ba. Malamai suka ce to na biyar daga cikin ruwa waɗanda suka kewaye duniya, wanda suka ce akwai muhitul mutajammidu junubi, shi kuma a can kudancin duniya yake. Shi kuma wannan da muka ji yanzu nan na huɗu, shi kuma a arewacin duniya yake. Wanda shi ma wannan tun da ka ji sunan shi aka ce mutajammid aljunubi, to kai ma ka san shi ma ɗin sandararre ne, amma shi bai kai wancan sandarewa ba. Kaga shi wannan muhitul mutajammid junubi, malamai sun ce shi ma a sandare yake, amma yana motsawa, amma zai ɗau tsawon shekara ɗaya a ƙanƙame, can wani lokaci kuma yana motsawa abunsa. Zai ɗauki shekaru da yawa yana motsi ya sama ya ƙasa, amma cikin lokaci guda wani lokaci za ka same shi a ƙame. Kaga ƙamewan shi bai kai yawan taharruk nasa ba, bai kai yawan motsinsa ba. Kaga kenan in dai haka ne, to shi ma ɗin abu zai iya bi ta kanshi lokacin da yake a ƙame, lokacin da baya motsi. Na'am, malamai suka ce wanda shi zai kai ta ɓangaren da yake zai kai 45,000, in ji malamai. Malamai kuma suka ce inda ya fi ko'ina zurfi a cikin wannan ruwa, ma'ana a'maqu nuqtatin fihi, malamai sun ce zai iya kaiwa 6,972 a zurfi kawai. Amma faɗin shi malamai sun ce zai kai kilomita miliyan 20, in ji malaman geography. To kaga tun a nan mun san da cewa wannan an fara zuwa wurin ƙananu a ciki, na kawai girman shi ya kai kilomita 20 ne, amma su sauran ana maganar dubu kaza da dubu kaza. Wanda na shida, bi ma'ana na kusa da na ƙarshe, na kusa da na bakwai daga cikin wa'annan ruwa wa'anda suka kewaye duniya, wanda wasu malaman suka ce saboda wannan ne yasa Allah subhanahu wata'ala ya sanya ɗawafi wajen bakwai. Malamai suka ce na shida daga cikin wa'annan ruwa shine akwai muhitul atlasi, ba kuma Atlantic ba, Atlasi akwai bambanci, wancan Atlanti wannan kuma Atlasi. Malamai suka ce to shi yana da alaƙa, tabbatin shi yana da alaƙa da Afirka, alaƙa ta Afirka. Har wanda yake Afirka akwai hanyar da zai iya bi har ya cimma wannan ruwa na shida, tunda gabacin shi ne Afirka.
Kuma yana da alaƙa ta yammaci da Uruba, Europe, yana da alaƙa da Europe ta garb, ta baya, kuma in ce ta inda rana take faɗawa. Malamai kuma suka ce duk da haka yana da alaƙa da Amerika ta kudanci da kuma Amerika ta arewaci. Sa malamai suke kiran shi yana da alaƙa da Amerikataini. Amerikataini ma'ana Amerika biyu, to Amerika biyu, ta dama da ta hagu, ta arewaci da ta kudancin shi. Malamai suka ce tsawo ko ina shi tsawon shi ya kai kilomita 16,000. Malamai suka ce amma faɗi haka daga nan zuwa nan faɗin shi ba tsawo ba, ya kai kilomita 7,500. Shi kuma na bakwai daga cikin wa'annan muhit wa'anda suka kewaye duniya na bakwai shine Muhitul Atlansi Ashimali. Muhitul Atlasi Ashimali, wannan kuma Muhitul Atlasi Aljunubi. Wannan shine muhitat, mana ruwa wa'anda suka kewaye duniya, in ji malamai. To da wannan ne malaman geography suka ce to saboda wannan ne yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi ma ɗawafi ya zama bakwai. Saboda wa'annan ruwa da suka kewaye duniya ai su ma bakwai ne. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ai dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ɗawafi ya zama bakwai shine ruwa waɗanda suke cikin duniya. Akwai wasu manya-manyan ruwa kuma a cikin duniya banda wajen duniya wanda su ma manya ne, irin su kogin Maliya kenan. Kaga wa'annan su a cikin duniya suke. To irin wa'annan manya-manya Allah ya kasa su ne kashi bakwai. Su malamai suka ce to saboda wannan ne Allah subhanahu wata'ala ya sanya ai sa'ayi shi ma ya zama bakwai. Na farko a cikin su shi ma babba ne, wanda kuma na farkon nan za mu faɗa shi ne wanda a wancan lokacin ta hanyar shi ana yin sana'a. Ma'ana 'yan garin kaza za su iya shiga garin kaza su san wani abu na wasu 'yan garin, ma'ana Baharul Abyad. To yana da cikin ruwa wanda 'yan gari da 'yan gari suna samun wani sabon al'amari daga wasu. Yanzu alal misali a ce 'yan Afirka da mu da 'yan Oruba Turai, da ƙila suna da wani sabon birnanta, irin wani sabon al'amarin da bamu da shi. Kaga ta hanyar wannan ruwan za mu je inda suke mu samu wannan abun da suke yi. Ma sai mu zo muna aikata irin yadda suke yi. In da an bar mu a ƙauyen, to yanzu ta hanyar wannan ruwan za mu zo mu ga wani abu da suke yi, mu ma za mu koya. Yawwa, su ma daga inda suke za su iya zuwa inda muke, wanda muna da wani wayewan da su ba su da shi, mun bar su a ƙauye a lokacin. To ta Baharul Abyad ana sana'a tsakanin Afirka da Turai da sauran garuruka da 'yan uwansu ta hanyar Baharul Abyad. Wanda kuma shi Baharul Abyad straight take kaman kibiya. A kibiya straight take haka, ba wani lanƙwai-lanƙwai, daga inda take sai tsayawa kawai. Shi ma haka Baharul Abyad yake. Ba wani a ce sai ka wani kwane-kwane ko ya zo nan ya haka ya haka, ina straight da siham yanda kibiya take a tsaye haka shi ma yake. Wanda shi ne na farko Baharul Abyad a cikin manyan ruwa cikin duniya. Na biyu kuma akwai Baharul Adriyati, shi ne na biyu wanda yake bin masa. Wanda kuma shi Baharul Adriyati shi ne wanda ya rabe tsakanin shibhi jaziratul Arabiya da kuma shibhi jaziratul Balkan, shi ya rabe tsakanin su. Wanda sannan sai Baharul Aswad, shi ma ɗin shi ne na uku daga cikin ruwa waɗanda suke cikin duniya manya-manya waɗanda babu kamar su. Sannan akwai Baharul Ahmar, wancan Aswad, wannan kuma Ahmar, shi ne Red Sea da Turanci, shi ne shi Red Sea. Wanda shi ma dai suka ce ya akuzu shaklu saham, yana ɗaukan siffa ta kibiya, shi ma suka take a tsaye. Wanda shi kuma ya raba tsakanin Asiya da Afirka. Kaga kenan da ba din shi ba, da 'yan Asiya, da Turanci ana ce musu 'yan Asia, da 'Yan Afirka, to da ba bambanci. Ko ta abin hawa za ka iya Asia, 'yan Asia ko ta abin hawa za su iya shigowa Afirka. Amma shi ya rabe tsakanin sai zama kamar kibiya straight, wanda zai shiga can dole sai ya bi ta hanyar ruwa sannan zai shiga Asia. 'Yan Asia ba za su iya shigowa Afirka ba sai sun bi ta hanyar wannan ruwa mai suna Baharul Ahmar. Malamai suka ce na shida shine Baharul Arab, shine yana cikin ruwa manya na shida waɗanda suke cikin duniya, Baharul Ahmar. Kuma in ce Baharul Arab, yau Baharul Arab shi ruwa ne na Laraba kawai, Baharul Arab. Malamai suka ce shi kuma yana can tsakanin shibhi Jaziratul Arab, shi ma dai yana cikin shibhi Jaziratul Arab a yan yankin yake. Wanda kuma malamai sun ce shi ma babba ne, kuma ta hanyar shi garuruka da yawa suna yin kasuwanci da sauran wasu garuruka kamar Europe da kuma 'yan India. Ta wannan hanyar ruwan suna yin kasuwanci. Shi wannan ruwa kenan na Baharul Arab. Sannan akwai kuma Khalijul Arabi, wanda shi Khalijul Arabi shine na shidan, ba wancan ba. Wannan Khalijul Arabi shine na shida. Da kuma malamai sun yi saɓani a sunan shi saboda yankin da yake. Wasu malamai sun ce a ai Khalijul Arabi ne saboda yana da alaƙa da yankin Larabawa. Wasu kuma suka ce a ai Khalijul Farisi ne. Wasu kuma suka ce a ai Khaliju Iran, yana da alaƙa dai da Iran. To sai sa duk yan yanki sai su ce a ai yana da alaƙa da yankin su ne, sai su kira shi da sunan yankin nasu. Yan Iran su mishi ai Khaliju Iran ne tunda yana da alaƙa da su. Saboda haka duk wanda ka faɗa, in ka ce Khalijul Iran ko Khalijul Farisi ko Khalijul Arabi, duk ba matsala. Amma dai ka san wannan shi ne na shida da cikin wanda suka kewaya duniya. Sannan na bakwai shine Bahari Ƙarwain. Wanda shi kuma Bahari Ƙarwain malamai suka ce shine babba a cikin wa'annan wanda suka kewaye duniya, ko kuma in ce wa'anda suke cikin duniya, ya fi kowane girma. Duk jin da kake Bahar Maliya mai duk ya fi wa'annan shi da muka faɗa shine na bakwai. Malamai suka ce saboda me yasa ya fi kowane girma a cikinsu? Saboda shi baka isa ka ce daga nan ya fara ko zuwa gari kaza ba, yanda su sauran suke. Har a ce ruwa kaza suka take da gari kaza, ya rabe zuwa gari kaza, daga kaza zuwa kaza kawai ya tsaya. Amma shi baka isa ka ce daga nan ya fara ya tsaya nan ba. In ka ga mafaran shi to ba za ka san ƙarshen shi ba. Saboda alal misali a ce ya fara ne daga Afirka, to kaga baka isa ka ce yawwa gari kaza ya tsaya, zai yanke hanya ne ya shiga wannan garin da wancan garin ya ɓalle can, to sai dai kawai kare ci duk dai cikin ruwan ake. Yasa malamai suka ce an ma kira shi ne da Bahar Ƙarwain saboda yawan ɗanɗanon da yake da shi na gishiri. Wa kowanne ƙarƙar za ka ga kuma na cikin shi ƙarƙar yake, kuma gashi da gishiri gishiri, kuma gashi ya kowanne girma a cikin wanda suke cikin duniya a manya manya. To da wannan ne malaman geography su kuma da suka zo suka ce to wa'annan ruwa ƙwara bakwai da suke cikin duniya, ai saboda su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sa'ayi shi ma ya zama bakwai. Amma dai Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mafi sani. Amma za ka ga duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a ban ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala akwai wata aya a ciki. Kamar da Muhammadu Falastini yake faɗa a wasu baituka na shi yake cewa duk abin da Allah ya halitta za ka ga fihi ayatun, akwai wata aya a ciki. Inda yake cewa lillahi fil afaqi ayatun la'al la aqallaha hiya ma ilayka hadaka, hiya ma ilayhi hadaka. Yace wal kaunu mashhurun bi asrarin idza hawalta tafsirin laha a ayaka. Yana irin magana kan ayoyin Allah. To shi ayoyin Allah bi ma'ana abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya halitta. Akwai abubuwan da in ka tsaya wai ka ce zaka nazari a kansu, to a ayaka sai ya gajiyar da kai. Zan kamo wa'annan ruwa da Allah ya halitta, mutum ya ce dole sai ya ga cikin shi a ciki, gajiyar da kai za su. Allah yana da irin wannan ayoyi da yawa. Sai ba da misali ya ce wai za ka ayatul bahari bil mulhil ujaj.
Daga fasalu man allazi a daga ka. In sai ka ga ruwa yana wani sama, yana ƙasa, yana gaba, yana baya, sai ka ce wai kai wa ya sa ka motsi ne? Ba da iska ya ce ya isa wajen juyawa ba. Ka ce to wa yake motsar da kai ne? Ka ruwa yana ƙara yawa da wayan haka ƙasa ya yi zurfi, sai ga ruwa idanun ruwa suna ɓulɓulowa. Wa ya ɓulɓulo da kai? Ita wai za ka aita nafta fi sahara yar buwa wa hadahu fasaluhu man arbaka. Dan kafiyar shi ne nan ta fita ya yanke ta. Ya ce yanzu bayan ka tambayi ruwa wa ɓuɓɓugar da kai, za ka ga shuka a daji, ko yanzu ka je daji kawai sai ka ga akwai ka tambaye shi to kai wai wa ya tsirar da kai ne? Ka san me za su ce maka? Za su amsa maka da cewa sai jib ma fil kauni min ayatihi ajibul ajaibi law tara ainaka. To duk za su baka amsa ne a cewa duk halittun Allah komai da kake gani nan ayatuhu ne, ayoyin Allah subhanahu wataala. Za ka ji mamakin mamakai ne kala kala, kuma in ka tsaya cewa wai kai za ka irga ko me a ƙarshe a ya gajiyar da kai za su yi. Saboda haka wannan duk cikin mai Allah subhanahu wataala duk cikin hikimarsa ne irin waɗannan abubuwa wanda ba ta mu mutum ya ce zai iya ko ya gano ƙarshen su. Wannan lissafi da muka ji na waɗannan ruwa, wasu malamai suka ce shine dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya sanya tsafi bakwai. To malaman balaga da suka zo wannan aya suka ce to akwai wata balaga a ɓoye da Allah ya ɓoye ta. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce man tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Malamai suka ce a nan Allah subhanahu wataala a balaga ana cikin wani abu tazil, wanda kuma tazil Allah ya wannan tazil a wannan aya. Allah da ya faɗa wa man tadawwa khairan, shin wannan wa man tadawwa khairan ɗin shin ya keɓanta ne kawai a sa'ayi ko a ɗawafi ko kuma a dukkan kowane aiki na wannan tadawwa khairan? In ka wani zai ce a ai wa man tadawwa khairan da Allah ya ce bi ma'ana wanda wani abun alkhairi hajji ne kawai Allah in kai abun alkhairi zai saka maka. To wannan wani tadawwa khairan duk wani aikin alkhairi a hajji ba a hajji ba, a ɗawafi ba a ɗawafi ba, a ko'ina in dai ka aikata wani aikin alkhairi fa inna Allah shakirun alim, Allah zai saka maka da mafi da abin da ka aikata. Wanda wani suka ce kaga da a ce Allah subhanahu wataala ya ce faman tadawwa khairan, to da sai ya ce a ai khairan ɗin nan ya koma kawai a hajji ne kawai za ka yi alkhairi Allah ya saka maka. To sai Allah saboda sana haka sai ce wa man. To dan Allah a ganin ka ina mutum zai tsawa dan gaggana abin nan ya ci wa in ya ce kaza kaza ne kaza ya kamata ya sa abu har sai dai Allah. Wanda saboda wannan balagan ta alƙur'ani ne larabawa alƙur'ani ta gajiyar da su, suna aiki sun iya balaga sun iya mai, amma da Allah ya ɗasa alƙur'ani su kawo irin shi su ga irin wa'annan balagan irin wa'annan kiyayewar ƙa'idojin Allah yake da su alƙur'ani sa a abu kaza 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 kaza. Inda alƙur'ani ne na hau suka samu nasu ƙa'ida, an balagan a cikin alƙur'ani suka gano nasu. Sai ya za a nuna wa alƙur'ani balaga wai larabawa su ce ai su ma kaza kaza. Ita alƙur'ani balaganta abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda Sheikh Busiri yake faɗa irin balagan alƙur'ani, inda yake cewa lahar ma'anin kamojil bahari fi madadin wa fawqa jawhari fil husni wal qiyam. Nan me yake faɗa? Yana faɗa irin ma'anoni na alƙur'ani mai girma, kamojil bahari kaman teku ne na ruwa. Yanzu in ruwa ya tashi ba yana wani kumfa ba, ka isa ka iya wannan kumfan, za ka balaga alƙur'ani take. Inda ya ce raddat balagatuha da awamu ariduha raddal guyuri anil jani alal hurami. Ina magana yadda alƙur'ani take dawo da wanda ya ɓace. Ya ce raddat balagatuha dawa mu'ariduha, balagar alƙur'ani ta dawo da mu'ariduha wanda ya juya wa alƙur'ani ba. Duka ga mutum alƙur'ani da ma me to alƙur'ani balagar ta in ka za ka gane kai wannan ba ƙaramin al'amari ba ne.
Me yake cewa bayan ka? Fama tu'addu wala tusa ajaibuha wala tusammu anil lisani bisaqami. Yace ita fala tu'addu fala tusa ajaibuha, ba a iya irga ta, kuma ba za a iya irga ajaibuha ma makayyanta ba. In ka ce ai kai ka gano wani balaga da komai komai na, sai dai wanda ka gano ka gano, wanda baka gane kuma ba Allah ne ya sa shi ya san me yasa kawai. Amma duk wannan abin da ake ji sababin nuzul ko me kawai dai tunanin malamai ne da fahimtar da suka yi. To da ba su kaɗai ba ne aya cikin Alƙur'ani ba. To a wannan aya da Allah ya ce inna safa wal marwa min sha'irillah, malamai sun saɓanin kira a wannan aya. A wannan aya da Allah ya ce wa man tadawwa khairan, wasu malamai aka suka karanta da man ya ɗauwa a khairan fa inna Allah shakirun alim, sai su karanta da ta'un ba. To ka wannan kira'a na karanta ta da man ya ɗauwa ala ta, to Hamza da Kufi da Kisa'i haka suka tafi a wannan aya. Amma shi kuma Asim da Nafi da wani su sun karanta da a ai man taɗauwa a khairan ne, kamar yadda Allah mai ja da man taɗauwa a khairan. Amma da ce zai bi kira'an da wasu malamai suka yi, zai ce ne man ya ɗauwa a khairan fa inna Allah shakirun alim. Muna za ka tambaye shi kai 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 saɓanin kira'a sai da kai shikenan amsan kenan. Malamai sun taɓa na kira'a, kuma dama saɓanin malamai rahama duk wanda ka ɗauka. Wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna safa, to shi safa jigwanaye suka ce ya zo alifun ne, a bi ma'ana ya zo tilo ne a cikin Alƙur'ani mai girma. Shi ma marwa tilo ne, bi ma'ana alif ne, in ji malamai hisabi alif ne yake nufi ɗaya, to su ɗaya zo a cikin Alƙur'ani. Shi kuma sha'air ya zo dal, ma'ana ya zo sau huɗu a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya zo a cikin suratul Baqara, kuma ya zo a cikin suratul Hajj sau biyu, ya zo kuma a suratul Ma'ida sau ɗaya. Wanda malamai suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah, to Alƙur'ani ya zo hammun zagun. Saboda wannan shi ne adadin da Allah ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Wanda da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce junaha, Alƙur'ani ya zo sau 30 ne, ma'ana duk inda ya zo junaha junaha, in za ka iya Alƙur'ani junaha, ka buɗe Alƙur'ani ka buga baki ɗaya, ya zo sau 30 ne. Wannan shi kuma 30 shine lamun. To wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wannan ayar inna safa wal marwa, da kuma maganar da gwanaye suka yi. Wanda wannan ayar Allah ya ce inna harfin nasbi wa tawkid ne, safa kuma ismu inna mansubun, marwa ma'rufun ala safa min sha'airillah, min harfi jarri sha'air ya ce majrurun bi in min, wa Allahu ismul jalala majrurun bil idafa, alfa'u fa'ul isti'nafiyya, min ismu shart aljazima fi mahalli raf'i mubtada. Aw qul wa man hajj, wa man hajja, idha hajja fi'lun wa fa'il fi mahalli jazmi fi'l shart, البيت مفعول به أو حرف العطف للتخيير أو اعتمر، إذن اعتمر وفعل ماض في محل الجزم معطوف على الحج، فاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره اعتمر هو، فلا جناح، إذن الفاء فاء رابطة بجواب الشرط، لا لأنه قال فلا، إذن الفاء رابطة لجواب الشرط، لا نافية للجنس وتعمل عمل إن. جناح اسم لا مبني على الفتح عليه جاء والمجرور عن حرف النصب والتوكيد. يتطوف أصلها يتطوف فعل مضارع منصوب بأن فاعله ضمير مستتر وجوبا وتقديره يطوف هو بهما، الباء حرف الجر، الحاء مجرور ببي.
به ما الميم علامة التثنية، ومن الواو حرف العطف، من اسم الشرط الجازم، تطوع فعل وفاعل في محل فعل الشرط، خيرا هو مفعول به منصوبا، فإن الله الفاء رابطة بجواب الشرط، الله هو اسم الجلالة منصوب بإن، أو أقول فإن الفاء رابطة بجواب الشرط، إن حرف النصب والتوكيد، الله لفظ الجلالة في محل اسم إن لقول الله فإن الله، والله اسم الجلالة منصوب بإن، لأن إن حرف النصب، شاكرا خبر إن هو منقوط، عليم النعت. إذن هذا kuma ce wannan shine ya rabi na wannan aya, in ji malamai na nahu da kuma malaman sarfu. Saboda haka wannan shine a taƙaice bayanin da malamai suka yi a game da wannan aya na inna safa wal marwata min sha'irillah faman hajja al-baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Kuma za mu tashi a aya ta 158. Allah yana cewa ala gaba tafaddal mashkur.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati, lalle wa'anda yaktumuna suke ɓoye ma anzalna abin da muka saukar min al-bayyinat na shari'a ko kuma na hujjoji, wal huda da kuma shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab, bayan abin da muka bayyana shi ga mutane suka zo suka ɓoye shi. Allah subhanahu wataala ya ce ula'ika wa'annan yal'anuhumullah, Allah subhanahu wataala zai la'ance su, wa yal'anuhumullah, kuma masu la'anta ma za su la'ance su. Haka kenan masu la'anta yana nufin da mutane da aljanu da dabbobi, komai na duniya zai la'anci su waɗanda suke ɓoye gaskiya da kuma shiriya a littattafan Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce to dalilin saukan wannan aya shine lallai ahlul kitab, kafirai Yahudawa ma'abota littafi, waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na shiriya na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda a littattafan su ai akwai siffofin manzon Allah, to ya aka yi suka kafurce? Sai mutum ya dinga tunani bai san da cewa ai suna goge siffofin nashi ba ne. Sai su ce wa mutane to a duba inda gaske ake, a duba, bayan ce akwai ba, to a duba. Mutum ya duba kuma bai ga babu ba, mutum ya ce a to kuma haka ne babu siffofin manzon Allah ai a littafin. Bai san nan su ya kutumuna ba ne, sai da suka ɓoye suka share na sharewa suka bar na bari, sai suka ce to duba. Shi kuma sai ce gashi babu, bai san da sun ɓoye gaskiya ba. Saboda abin nan da suke yi to Allah zai la'ance su. Sun ɓoye siffar manzon Allah da me? Allah ya la'ance su, mutane duka su la'ance su, aljanu su la'ance su, dabbobi, komai. Yanda malami wanda yake isar da saƙon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai na duniyar nan yana neman mishi gafara. Har kifi yana cikin ruwa yana neman malami gafara. Har tururuwa tana cikin gidanta tana neman malami gafara. To shi ma haka wanda yake ɓoye gaskiya, komai tururuwa za ta la'ance shi, kifi zai la'ance shi, mutane ana la'antar shi. Duk wanda ma ya tsaya Allah ya shi zai ci gaba. To abadan akwai la'antar nan da Allah subhanahu wataala zai dinga mai makafirai. Wanda malamai suka ce ya zo a hadisi musnadi wanda Abu Hurairah ya rawaito shi, ya ce akwai wasu malamai akhbar irin manya a Yahudawa da ya tambaye su wani abu Wanda ya san da akwai abin a littafin su. Kan misali yanzu a tambaye ka ko akan sufufin manzon Allah, to mai ba su sani ba su, ko mai akwai kawai dai koyewa za su. To irin wannan sirrin na tambaye su wani abu a cikin littafin su, to wai shin kun san kaza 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 kaza? Suka nuna mishi gaskiya dai su ba su ma san da shi a littafin su ba. Fakatamuhu, sai suka ɓoye mishi irin ba su ma san da al'amarin ba. Wani suka ce ai wannan ɓoye wanda suka yi ne na gaskiya, Allah subhanahu wataala sai ya saukar da wannan aya yana yi da wa'annan kafiran wa'anda suka ɓoye gaskiya, suka ɓoye abin da suka sani. Da kuma Mu'az bin Jabal shi ya musu wannan tambaya. Abu Hurairah rawaito hadisi a gaban su, Mu'az bin Jabal ya tambaye su. Wanda kuma shi Abu Hurairah ko Mu'az bin Jabal ba abin da ba su sani a littattafan Yahudawa ba. Tun daga nan ne suka musulunta, to me za a faɗa musu? Sun san akwai, kuma yanzu sun ga babu, an nuna musu ba a san da shi ba. Sun san dai kawai an ɓoye gaskiya ne aka nuna ƙarya. Saboda wa'annan ne Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya. To da Allah subhanahu wataala ya ce innal ladina yaktumuna, to kalmar yaktumuna malamai suka ce asalinta daga katama ne. Katama yaktum, da shi kuma aka ce yaktumuna. Dan Allah ya zo da shi a matsayin mudari, a matsayin waɗanda suka ɓoye, wanda suke kan ɓoyewa. To ita kalmar katama da Allah subhanahu wata'ala ya ce, kuma ya ce yaktumuna ne amma asalinta katama, to me ma'anar kalmar katama? To ita kalmar katama malamai suka ce tana ɗaukar ma'anar wata ƙwaya, ma'ana ƙwaya na shuka, za ka ganta yanda ƙarama da ita. Malamai suka ce kuma ita wannan shuka tana kama da, kuma ana samun ta ƙaryan kautowa ne, kuma tana ɓullowa ne, tana fitowa tsakanin duwatsuna biyu. Za ka samu ita wannan ƙwaya wanda ake kiranta da katama, tana ɗaukar wannan ma'ana. Wanda malamai kuma suka ce ita ana samun ta a garin da ake kiran shi da Harata. A can Harata ana yawan samun shi wannan ƙwaya na katuma, ko in ce na katama. Wanda a wancan lokacin shi wannan kataman, wannan ƙwayan wanda yana kama da fulful, ma'ana gyaɗa. Yadda ka gyaɗa da ɓawo, shi ma haka yake da ɓawo, ko ɓare shi ake. Wanda kuma ana kiran shi da fulful kirana, ma'ana gyaɗa na ƴan biri, gyaɗa ƴan biri ake kiran shi. Wanda shi katama ɗin nan malamai suka ce amma nan ba shi Allah yake nufi ba. Shin Allah yana nufin waɗanda suke shuka wannan ƙwayan ne? Na nan Allah yana nufin masu ɓoye gaskiya ne. Saboda ƙarancin lokaci, dan mun zo gobe za mu tashi a dai ayan da muke inda Allah yake cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Anan za mu dakata. Fatan abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka kuskure kuma Allah ka gyara mana da hancin mala'ikunka, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya. Allah ka cikan kakana Sheikh Aliyu Nasir, Allah ka cikan kakanta Hajiya Babba, kuma Allah ka cikan mahaifiyata Sayyida Amina wadda ta rasu ba daɗewa, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى
صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, an saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan daga zawiyar Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria, wadda mai fafutukar haɗin kan al'ummar musulmi da biyayya ga kafatanin malamin addinin musulunci Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa. Kamar kullum malamin na kira ne a guji aibata juna tare da roƙon malamai su ci gaba da yin wa'azi da kyakkyawan lafuza. Malamin na gabatar da karatuttukansa ne domin zabarar da 'yan uwansa matasa don cika kyakkyawan gurinsu na samun ingantaccen rayuwa. Sannan Za ku iya samun karatuttukan kai tsaye a shafukan sada zumunta a manhajar Facebook a Zakir MS Ali da garkuwar makarantar Zazzau, haka kuma a TikTok da YouTube. Allah ya ƙara wa 'yan Sheikh lafiya, ya yi masa kariya, ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Al-Shifa Academy Boarding School da ke ƙarƙashin Islamic University of Nigeria ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan karatu. Domin neman ƙarin bayani akan wannan makaranta sai a kira lambobin waya kamar haka: 09064553355 ko 08127087818.